إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na uku a cikin watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Wannan shine majalisinmu na huɗu ko a cikin wannan cikin majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa a garin Kaduna. A jiya mun tsaya aya ta 44, za mu tashi aya ta 45. Sai dai kafin na akwai tambaya da wani ya rubuto, yana cewa yana yin sallar tarawihi bayan gaisuwa da yayi da addu'a, ya ce yana yin sallar tarawihi a masallaci, to kuma yakan so ya tashi cikin dare ya yi sallah bayan ya yi raka'a 11 ko 13 a masallaci. Amma yana jin ƙaiƙayin cewa akwai masu fatawar cewa ba a yin sallah sama da raka'a 14, 13 ko 11 a kowane dare ne nafila ne. To shine yake jin ƙaiƙayin ƙari akan haka. To wannan matsala ce wadda yake malamai suna da maganganu guda biyu a kai. Magana ta farko ita ce maganar jumhur malamai, mafi yawan malamai a da da yanzu, tun daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'i tabi'in da a'immatul arba da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da irin su Sheikh Abdul Aziz bin Baz cikin malaman wannan zamanin, da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da sauran malamai na sunna dai a da da yanzu sun tafi akan cewa sallar dare ko sallar nafila da daddare ba ta da iyaka. Babu wani iyakar da aka ce babu ƙari ba ragi, domin babu iyaka to haramun ne kenan ko bid'a ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da ya sallar dare take, ya ce salatul laili mathna mathna. Sallar dare raka'a biyu ake yi a sallami, a raka'a biyu a sallami. Idan ɗayan ku ya ji tsoron kada asuba ta yi, sai ya raka'a ɗaya ta zama mai wutiri. So wannan suka ce waqtul haja ne, amma manzo Allah tambaya ana buƙatar a san yaushe ake sallar da ko abin nan yanda ake sallar dare. To da ce sallar tana da iyaka babu ƙari ba ragi, to la yajuzu ta'khir al-bayan an waqtil haja, kamar yadda suke cewa bai halatta manzo Allah ya jinkirta bayani na wani abu ba wanda a lokacin da ake buƙatar a sani, tunda an mai tambaya ana son a san ya sallar dare take, to wannan waqtul haja ne. To da ce tana da iyakan da bai halatta a ƙara ba, to wannan lokacin to da ya zama wajibi manzo Allah ya ce to sallar dare raka'a bibi ne, amma tana tsayawa a raka'a 11. To manzo Allah bai wannan bayanin ba. Abinda aka masu ganin cewa ba a ƙarawa suka riƙe, suna ganin cewa manzon Allah din shi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a 11 ne. So amma wannan sallar nafilar da yake 11 ko 13, wannan bai nuna haramcin yin ƙasa da haka ko kuma yin sama da haka. Kamar yadda sallar da yake yi yanayinta tsawonta ba irin namu ba ne.
Ko ba haka ba ne? Aisha take cewa la tasal an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi yanda tsawon sallar tashi take da kuma kyansu. To kaga inda wajibi ne a yi yanayin sallar manzon Allah ta dare, to da sai a ce wajibi ne kenan ka tashi sallah tsawon ta ya kai tsawon sallar manzon Allah, kada ka ƙara kada ka rage, tunda haka yake. To da tsawon sallar da yadda adadin raka'o'i, wannan zaɓi ne nasa wanda ya zaɓa ma kansa, amma wasu dalilai zai sa wani ya kasa kaiwa wannan yawan raka'o'in ko kuma ya yi sama da haka. To malaman musulunci dai magabata ba su fahimci cewa sallar dare tana da iyaka ba. A taƙaice dai za ka iya yin sallar dare gwargwadon abin da ka samu dama. An gane ko? Tun a zamanin manzo Allah sahabbai suke raka 23 a sallar dare, kuma sahabbai duk suna nan da yawansu a masallacin Annabi. Haka a zamanin su Imam Malik ana yin 23. Saboda ba wanda ya taba cewa hakan bid'a ne ko kuma bid'a ce. Allah samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأنف والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa katabna alaihim fiha, kuma mun farlanta musu, kataba bi ma'ana farada, mun wajabta ma Yahudawa fiha ay fi tawrati, a cikin at-taura mun wajabta musu cewa annan nafsa bin nafs, ma'ana annan nafsa maqtulatun idza qatalat nafsan bighairi haqq. Rai ana kashe ta da rai, in ta kashe wani rai ba tare da haƙƙi ba to za a kashe ta. Wal ayn bil ayn, eh wannan wal ayn din kaga matufa ce alal nafs, ai wa anna al ayn bil ayn kenan. Kuma ido ita ma da ido, ma'anan al ayn mafqu'atun bil ayn, ita ma ido ana kwakule ta a madadin wani idan. Idan wani kwakule idan mutum ko ya fasa idan wani, to shi ma za a kwakule idan shi ko a fasa. Wal anfa bil anf, haka kuma hanci da hanci, ai wal anfa majdu'un bil anf, shi ma hanci ana gurje shi ko a yanke shi saboda wani hancin da wani yanke. In wani yanke wani hanci to shi ma za a yanke hancinsa. Wal udhuna bil udhun, haka kunne da kunne, ai al udhna maqtu'atun kenan bil udhun ko, haka kunne ma ana yanke ta saboda wani kunnen. In mutum ya sa reza ko almakashi ya yanke kunnen wani, shi ma sai a sa reza ko almakashi a yanke kunnensa. Wasinna bisin, ai haka kuma haƙori da haƙori, ai asin maqlu'atun bisin, haka haƙori ana tumɓuke shi ko a girgide shi saboda haƙorin wani da mutum ya girgide ko ya karye. In mutum ya karya ma wani haƙori, to shi ma za a kamo shi a sa guduma ko wata fulaya a karyo haƙorinsa. Sai ce wal juruha qisas, wayannan gabbai kenan da za a iya cirewa. In mutum ya cire idan wani a cire nasa, in ya cire hancin wani a cire hancinsa, in ya cire kunnen wani a cire nasa, in ya balla haƙorin wani shi ma a balla nasa. To amma aljuruh shine ciwo wanda ba wata gaba bace aka yanke ko aka sare, a'a ciwo aka ji. To wannan qisas za a yi kisasi ne, za a yi ramuwa gwargwado yadda ba zai kai ga halaka mutum ba.
Sai ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah. Amma wanda yi saraka da haƙƙinsa, wani ya yanke mai kunne ya ce shi ya yi haƙuri ba komai, to wannan yafiyar da ya yi fa huwa kaffaratun lah, ya zama mai kaffara ga zunubansa. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, to waɗancan su ne azzalimai. So wannan ayar ta ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa game da kisasi, kuma ta fara da cewa katabna alaihim fiha, an rubuta musu, su Yahudawa kenan ko? Eh, wannan Allah yana hakaito mana hukunce-hukuncen da aka rubuta ma Yahudawa, amma suka daina aiki da shi, cewa idan wani ya kashe wani za a kashe shi. Akwai wasu manyan kabilu guda biyu a garin Madina na Yahudawa ne, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Tun kafin zuwan musulunci sai ya zama Banu Nadir sun fi ƙarfi, Banu Quraiza ba su da ƙarfi. To su wanda suka fi ƙarfin sai suka ce to yanzu tunda mun fi ƙarfi, to duk lokacin da aka samu rigima wani ɗan Banu Quraiza na wayannan talakawan kenan ya kashe ɗaya daga cikin mu, to za a kashe shi. Amma idan mu namu ne ya je kashe naku, to ba za a kashe shi ba, saboda ai mun fi ku matsayi. Eh, siyasatul quwwa ke, mantiqul quwwa ke, mantiq na wanda yafi ƙarfi ya sa doka ko? Eh, ka san idan mutum yafi ƙarfi sai ya zauna ya rubuta doka da za ta kare shi, saboda yafi kowa ƙarfi. Kamar yadda Turawa da ƙasashe guda biyar suka fi kowa ƙarfi bayan yaƙin duniya na biyu, su biyar da Amerika da Rasha da Ingila da Faransa da China suka ba kansu haƙƙin hawa kujerar naƙi, saboda sun fi kowa ƙarfi. Suka ce su ne kaɗai masu hankali a duniya, sauran duk mahaukata ne. Suka duk wani abu da za a yanke a Majalisar Ɗinkin Duniya, in ƙasa 100 suka ce sun yadda a yi kaza, to ƙasa ɗaya cikin waɗannan biyar da za ta iya ce ta hau kujerar naɗi, tana da haƙƙi ta ce ni ban yadda ba. Ƙasa 100 su ɗaga su ce sun yadda a ɗauki mataki akan Isra'ila saboda ta'addancin da take ga Falasɗinawa. Sai Amerika ta ce amma ni kuma ban yadda ba. So wannan Amerika ita kaɗai ta rinjaye waɗannan ƙasashen guda nawa? Guda ɗaya. Saboda wannan dokar dama su suka sata. To haka mai ƙarfi yake, kullum yana da ƙarfi sai sa doka daidai da shi, kai kuma tunda baka da ƙarfi shikenan. To duniya kuma da ba gaskiya ake bi ba, to ba a girmama kowa sai mai ƙarfi, ba magana gaskiya ake bi. To su ma wannan lokacin sai suka sa dokar cewa dukansu Yahudawa ne, amma wannan kabilar ta Banu Nadir ta fi ƙarfi. To sai ta sa dokar cewa in an kashe mata nata wanda dan wancan kabilar ya kashe, to sai za a kamo shi a kashe. Amma idan aka ne su ne suka kashe, to su sai dai su ba da diya, su ba za a kashe su ba. To haka suke yi, kuma wa'ancan din suka yi da saboda an fi ƙarfin su. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo garin Madina. To dai hijira ya dawo garin Madina, sai ya zama duka kabilun guda biyu sun yi rauni, da Banu Nadir din da Banu Qurayza, duk kowanne yayi rauni. Yanzu musulunci ne yayi ƙarfi, ina fata gane. Saboda haka sai aka samu rikici, wani dan Banu Nadir ya kashe wani dan Banu Quraiza. To sai suka ce fa ba za a kashe shi ba, suka ce to ai kuma yanzu sai an kashe shi, saboda yanzu mu da ku duk mun yi rauni. To sai aka ce to a kai rigimar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ce su fa ga yadda suke yi. To sai Allah ya ce a gaya musu ai a Taura din an rubuta musu cewa annan nafsa bin nafs. An gane ko? So da wannan zahirin annafsu bin nafs din, malamai suka ce, ko kuma kafin nan wannan ayar duk da ana ba da labarin abin da Allah ya rubuta mai Yahudawa ne, amma malaman usulul fiqh sai tafi akan cewa wannan hukuncin da ayar ta kunsa to shi ma ya shafe mu. Shi ne abin da suke cewa anna shar'a man qablana shar'un lana idha hukiya muqarraran. An gane ko? Shari'ar mutanen da suke kafin mu, Yahudawa kenan ko Nasara, to yakan zama shari'ar mu matuƙar Qur'ani ya hakaito wannan shari'ar kuma ya tabbatar da ita. Shar'u man qablana shar'un lana idha hukiya muqarraran. Shari'ar Yahudu da Nasara, in dai Qur'ani ya hakaito mana cewa ga abin da Allah ya rubuta kan Yahudu da Nasara kuma ya hakaito a babin tabbatarwa, to mu ya zama shari'ar mu. Haka Hasan al-Basri ya ce hiya alaihim wa 'ala an-nasi amma. Da Allah ce wa katabna alaihim ko alaihim su ake nufi?
Yahudawa ko? To alaihim wa ala nasi amma. Haka aka rubuta ma Yahudawa da kuma duk sauran mutane su maka Allah ya rubuta musu, musamman musulmi. An gane ko? Yawwa, saboda ka wannan ayar kawai wani ya ce a ai ana maganar Yahudawa ne. Saboda jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan hukuncin ayar ya shafe mu. So da ya ce an-nafsa bin nafs, sai malamai suka ce zahirin wannan ayar ya nuna cewa idan namiji ya kashe mace za a kashe shi. Domin an ce nafsa bin nafs ko? Ai mace ma rai ne. Saboda haka al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai gaba ɗaya jinin su daidai yake. Manzala ya rubuta a cikin littafin da ya rubuta ma Amr bin Hazm, wanda Imam Nasa'i da wani suka ruwaito, ya ce annar rajula yuqtalu bil mar'a, namiji ana kashe shi in ya kashe mace. Duk da wajen ba da diya, diyar namiji ta fi yawa, amma in dai kisa ne na ganganci, an nafsa bin nafs, kamar yadda namiji rai ne, haka ita ma mace ce, ita ma mace menene? Rai ne. Ba wanda ya saba wannan matsalar sai Abu Hanifa da Imam Ahmad fi riwayatin anhu sun ce annar rajula idza qatala al-mar'a la yuqtalu biha, wai namiji idan ya kashe mace ba za a kashe shi ba, saboda namiji yana da fifiko akan mace. Amma zahirin aya ya daidaita tsakanin duk wani musulmi, annan nafsa bin nafs. Sannan sai matsala ta biyu game da in mutane da yawa fa suka kashe mutum ɗaya, hal yuqtalun, mutum 10 su taru su kashe mutum ɗaya, to za a kashe su? In an ce an nafsa bin nafs, su kaga ashe su kuma anfus ne ko? Su rawuka ne da yawa, shi kuma rai ne ɗaya. To an kashe su gaba ɗaya, kaga yanzu an kashe rai 10 ko 20 saboda rai ɗaya. To sai wasu malamai suka ce su ma suna ganin ba za a kashe mutane da yawa ba in sun kashe mutum ɗaya, sai dai a kashe ɗaya wanda ya yi mubasharan kisan, wanda shi ne ya ɗauki nauyin kisan. Amma wanda suka ce a taro a taro, da wanda suka koro, da suka taɗiye, da wanda suka nuna inda yake, duk wannan ba za a kashe su ba. Wanda ya jibinci kisan shi kawai za a kashe. An gane ko? Saboda zahirin annafsa bin nafs. Har ma suke cewa at-tafawut fi sifat yujibu adam al-qisas, wa at-tafawut fi al-adad aula. Wani zubin bambanci ma a siffofi yakan wajabta ba a kisasi, kaman ɗa ya kashe bawa. Kaga duk mutane ne ko? Amma me ya bambanta su shine mene? Sifa ko? Wannan ɗa ne, wannan kuma bawa ne. To ba a kashe ɗa dan ya kashe bawa. To suka ce wannan bambancin sifa ne, min babu aula an samu bambanci na adadi ko? Wannan suna da yawa sun kashe mutum ɗaya, kaga dole ya kasance an samu bambanci. Amma wannan magana tana da rauni. Shi sa mazhab na a'immatu thalatha, sune Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad da jumhur na sahabbai, sun tafi akan cewa in jama'a suka yi taron dangi suka kashe wani mutum, to duka za a kashe su. An gane ko? Har wanda ya ce gashi can, shi ma za a kama shi a kashe shi. Duk wanda ya ba da gudunmawa, wanda wannan gudunmawa ta ba da wannan abin da ya ba da gudunmawa wajen kashe mutum, za a kashe shi. Isa an ruwaito Umar bin Khattab ya kashe mutum bakwai saboda sun kashe mutum ɗaya. Imam Bukhari ya ambaci wannan kisar mu'allaqa fi babi ad-diyat. Har kuma yake cewa law tamala'a alaihi ahlu San'a laqataltuhum bihi. Yace aka ce ya zaka kashe mutane bakwai dan sun kashe mutum ɗaya? Yace ai ba ma mutane bakwai ba, inda duk yan garin San'a suka yi taron dangi wajen kashe wannan mutum, to gaba ɗaya zan kashe su. An gane ko? Saboda hikimar da ke cikin haka shine a kare ginanen mutane. In aka ce ba za a kashe mutane ba in sun kashe mutum ɗaya, to wannan zai sa mutane su dinga dabara. Duk wanda yake so ya kashe wani, to ba zai kashe shi kaɗai ba ko? Sai ya gayyato wasu sai su kashe shi. In ya so sai a ce a'a, ai ba mutum ɗaya ba ne ya kashe shi, sai wannan ya mare shi, wannan ya zungure shi, sai su mai darbatu rajulin wahid, kowa ya kashe shi. In an cewa ya kashe, sai mu duka mun kashe shi. So saboda kaga sun kuɓuta kenan. So shi sa shari'a ta ce za a kashe mutane in sun kashe mutum ɗaya, dan ya zama akwai tsawatarwa. Kamar yadda in mutum 10 suka taru suka yi mutum ɗaya ƙazafin zina, duka za a musu haddi. An gane ko? Kuma akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri marfu'an, ya daga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa law anna ahla as-sama'i wa ahla al-ard ishtaraku fi dami mu'min la akabbahumullahu fi an-nar. Yake cewa inda mutanen bisa kaddarawa 'yan sama gaba ɗaya Da na 'yan ƙasa gaba ɗaya za su yi tarayya wajen kashe mutum ɗaya mumini, so Allah zai iya kifa su a wuta gaba ɗayansu. Wani hadisin fi isnadihi maqal. Haka Imam al-Baihaqi ya rawaito shi ma cewa man a'ana ala qatl muslim bi shatri kalma, duk wanda ya ba da taimako wajen kashe musulmi ko da rabin kalma ne, an zo ana neman mutum za a kashe, ya ba da rabin kalma wajen nuna ga inda yake, to laqiya Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, wannan wanda ya ba da taimakon rabin kalma wajen kashe musulmi, to zai haɗu da Allah ranar tashi alqiyama, maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah, za a rubuta a tsakanin idanuwansa cewa wane ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah, saboda taimakawa da yi da kalma ɗaya wajen a ga an kashe musulmi. Ina fata an gane. To wayannan hadisan gaba da jidda suna da rauni, amma dai ma'anarsu suna ƙarfafa cewa duk wanda ya yi tarayya wajen kashe mutum, to in an tashi gaba ɗayansu za a kashe. So kan zai masu yin group na 'yan fashi ko na 'yan kidnapping su kamo su kashe duk wanda yake cikin group ɗin wanda ya ba da gudunmawa wajen kashe wani, to an kama su gaba ɗaya sun cancanci kisa. Shine annafsu bin nafs wal ayn bil ayn. Da malamai sun yi tafasil game da wayannan hukunce hukunce. Wasu suna cewa idan ya zamto mai ido ɗaya, an gane ko, sai ya fasa ma wani ido, shi ido ɗaya gare shi, sai ya fasa ma wani ido ɗaya. So kaga yanzu in aka ce al'ainu bil ayn, shi in aka cire mai wannan idon ya zama mai kenan? Ya zama makaho. Shi kuma da ya cire ma wancan ido ya mai da shi makaho? Bai mai da shi makaho ba. Yanzu aka yi kisasi aka ce to ka cire mai ido, kai ma za a cire idon ka. To an ka cire mai ido, shi yanzu ya zama makaho, shi kuma wancan bai mai da shi makaho ba. To ya za a yi? To shi ma wannan akwai saɓani. Imamu Shafi'i da Abu Hanifa suka ce umumul aya, Allah ce al'aina bil ayn ko, ido da ido, ido ya cire shi ma ido aka cire mai, shikenan. Ya san yana da ido ɗaya ya ce a wasan jifa, ai mai ido ɗaya bai kamata ya wasan jifa ba ko? Shi bai san ido ɗaya gare shi ba ya cire idon wani. Saboda tun da ya cire ma wani ido, to za a cire mai ido. Abin da aka cire mai, abin da ya cire ido ƙwaya ɗaya, shi ma ido ƙwaya ɗaya aka cire mai. Amma abin da ya biyo baya na zaman shi makaho, shi ya ja ma kanshi. An gane ko? Amma Imamu Malik ya ce a lalle mai ido ɗaya in ya cire idon wani ba za a cire mai ido ba, domin natijar da za ta biyo baya ta fi muni ko? Shi wancan har yanzu yana gani, shi kuma wannan ka cire mai ido ɗaya ka mai da shi makaho. Ya ce kuma a al'ada mai ido ɗaya ƙarfin idon shi ya fi ƙarfin ido biyu. Duk wanda ke da ido ɗaya zaka ga akan tara mai ƙarfin ganin a wannan idon ƙwaya ɗaya, sai zama kamar daidai yake da ido nawa? Ido biyu. So saboda haka in ka cire mai wannan idon kamar ido biyu ka cire mai. To Imam Malik na ganin ba za a cire mai idon ba, dan babu musawa, babu daidaito tsakanin abin da ya cire da kuma abin da za a mene za a cire masa. Ina fatan gane. So haka ya ce wal juruha qisas, amma kuma idan ciwo ne to akan yi kisasi ne, akan yi ramuwa. Amma sunna tana cewa wannan ramuwar ba a yin ta sai in an warke. An gane ko? Eh, ba a yin kisas sai mai ciwon ya warke. In wani jima wani ciwo, to ba za a rama ba sai an ga ya warke ya kare. Imam Muhammad ya rawaito wani hadisi wanda wani ya soki wani da ƙaho a gwiwa, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani ya soke ni da ƙaho saboda ka arama mu. Manzo Allah ce eh, za a rama ma, amma bari ka warke. Hikimar haka a ga inda ciwon zai mene zai tsaya ko? Sai ce a gaskiya shi a rama mai yanzu yanzu nan, yanda yake ya ji zafi yanzu shi ma a rama. Manzo ce a ka bari ka warke, ce a shi dai a rama mai yanzu. Manzo ce shi kenan a rama, aka rama, aka kawo kaushi ma aka sauke shi. To bayan kwana biyu kuma shi wancan da aka fara soka din sai kafa ta lalace, sai ya zama gurgu. Sai da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Rasulullah, to a kira shi, na fa zama gurgu, shi ma mai da shi gurgu. Manzo Allah ce a ai tun da aka ce ka bari sai ka warke, ka ce baka yadda ba, saboda ka yanzu Allah ya ƙara ƙarfin gurguntaka, ba za a rama maka ba, tunda an ce ya bari ya ki bari ko? Saboda ka ba a ramuwa sai an tabbatar da ciwon ya mene ya warke. Sannan idan aka zo wajen ramuwa din, akan iya ba wanda aka ji mu ciwon dama ya rama in ya ga dama, ya soke ka to kai ma soke shi daidai wa daida. To amma idan ya zo wajen ramawa sai ya kashe shi, an gane ko? Ya kila ya marin shi yayi, Sai da idan shi ya ja. Aka ce to kai maka tattakura ka falla mai mari sai idan shi ya ja. So ya falla mai mari sai ya faɗi ya mutu. To yanzu za a kama shi da ya yi kisa ko kuwa? To Imam Malik ya cewa la shay alaihi, domin shari'a ta ba shi izinin ya mare shi. Duk wanda shari'a ta ba da izini yayi abu, kamar alkali ne, shari'a ta ba shi izini ya kama mutum ya mai bulala ko? To sai ya kamo wani da laifi ya ce to za a ma bulala 10. To da aka zo ya mai bulala sai ya mutu. Yanzu wannan alkalin babu laifi, bai da kafara, bai da komai, tunda ma'azunan lahu shar'an an yadribahu ko? Shari'a ta ba shi dama ya dake shi. So da ya zo dukan kuma sai ya mutu. To wannan ya haɗu da kwanan karan kwana ne. To haka shi ma wajen kisasin idan tsautsayi ya zo ya mutu, to wasu suka ce la shay alaihi, amma suka ce a za a lissafa gwargwadon kisasin abin da ya wuce kuma zai biya diya. Amma da magana ta farko shi tafi. Sai ya ce wa mata saddaka bihi fa huwa kafaratullah, wanda ya saraka da laifin da aka mai ko ciwon da aka ji mai, to ya zama mai kafara. Wasu ka ce kafaratul lil majni alaihi kenan, shi wanda aka ji ma ciwon in ya ce ya yafe, to sai Allah kankare mai zunubansa. Wasu suka ce a kafaratul lil jani, kafara ce ga wanda shi ya ji ciwon, shi wanda ya laifin. In aka ce an yafe mai, wannan yafiyar ya zama mene? Ya zama kafara. To amma wannan ma'anonin guda biyu ba sa cin karo da juna. A ƙa'ida ta tafsiri kuma idan aya za ta iya ɗaukar ma'ana biyu wanda ba sa warware juna, za a iya ɗaukar su a kai gaba ɗaya. Sai zama kafa huwa kafaratullah ainil jani wal majni alaihi ko? Duk wanda ya ji ciwo, jima wani ciwo, sai wanda aka jima ciwon ya ce ya yafe, to yafe wanda ya zama kafara gare shi, Allah zai yafe mai zunubansa, kamar yadda ya afuwa shi ma Allah zai mai mene? Afuwa. Kafaratul lil jani lil majni alaihi kenan. Shi ma jani din wanda ya ji ciwon shi ma ya zama kafara gare shi, domin haƙƙin da ke kansa an ce an mene? An yafe mai. Na'am, sai Allah ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Sai Allah ce
وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور
Na'am.
ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qaffaina ala atharihim, sai muka biyo baya, kaffaina ay atba'na, min biyo ala atharihim bayan wa'incan annabawa na banu Isra'ila sun wuce ko, domin ya ce yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu ko lilladhina hadu. To sai ce bayan annabawa na banu Isra'ila sai muka biyo baya da wa bi Isa ibn Maryam. A ƙarshe kuma sai ga Isa ɗan Maryam, sai muka zo da shi a baya, shine annabi na ƙarshe cikin banu Isra'ila. Tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Da abin da wasu suka kalata cewa wai akwai wani annabi tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad duk bai tabbata. An gane ko? Yawwa. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi annabi Isa da ya zo yana gazgata abin da ke gabaninsa, abin da ya wuce min at-taurati na at-taura. Bai ce at-taura ƙarya ba ne, ya yarda da at-taura, ya gazgata ta, sai dai ya zo da wasu sassauci kamar da ke cewa walau uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum. Annabi Isa ya gazgata at-taura, amma kuma ya halatta wani ɓangaren abin da da haram ne. Wa atainahu al-injil, kuma mun bashi injila, shine littafin da aka bashi. Al-injil aka ce ma'anar shi shine ash-shari'a. An gane ko? An bashi injila fihi hudan wa nur. A cikin injila akwai shari'a, bayanin gaskiya, shiryawa zuwa ga gaskiya, wa nurun da haske wanda yake bayyana gaskiya din bayan ta shiga duhu. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma yana mai gazgata abin da ke gabansa, abin da ya wuce na at-taura. Wa hudan, kuma injila shari'a ne, Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma wa'azi ne, tunatarwa ne ga masu takawa. Ahlul injili bima anzalallahu fi, kuma su wanda aka ba injila su ma su hukunci da abin da Allah ya saukar. Sai zama wal yahkum, lamun din lamul amr ce, an gane ko? Wal mudari ya zama majzumun bi lamil amr. Amma Imam Hamza ya karanta mansubun bi an mudmara jawazan ba'da lam at-ta'lil, ay wali an yahkuma kenan, saboda ahlul injili su yi an yi abin da aka yi ne, an bashi at-taura ne ba dan a ɓoye ta ba, a injila ba dan a karanta a samu albarka ba. Duk sanda Allah ya saukar da littafi, to yana saukar da shi ne dan a bi shi, dan a yi aiki da shi. An gane ko? Wal yahkuma ahlul injili a wannan qira'a ta Imam Hamza, mun saukar da injila ne saboda masu bima anzalallahu fi, da abin da Allah ya saukar a ciki. An gane ko? To abubuwan da Allah ya saukar a injila suna da yawa, amma mafi muhimmanci shine abin da Allah ya saukar na bayani ko bishara zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin abin da ya zama wajibi ahlul injili su yadda da shi. Allahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura ko wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. To daga ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, si aiki da abin da Allah ya saukar, ma'ana su musulunta kenan. Ina fatan gane, ba wai wani su koma wani zai ce to yanzu kaga an ba su dama kenan sai aiki da injila. A'a, abin da ake nufi su koma su bi injila da ta ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa an ce a tattauna da wani malamin nasara da wani malamin musulmi, ce ya kamata mu tattauna. Sai malamin musulmi ce to mu tattauna. Sai yake ce masa tsakanin wanda aka yi ittifaki a kansa da wanda aka samu saɓani a kansa, wanne ya fi cancanta a bi? Sai ce wanda aka yi ittifaki a kansa. Ya ce to shikenan, kaga mu da ku mun yarda da Annabi Isa, mu mun yarda da Annabi Isa, kuma musulmi kun yarda da Annabi Isa, kaga mun ittifaki akan Annabi Isa, saboda ka he mu bi shi. Amma Annabi Muhammad an samu saɓani a kansa, ko kun yarda da shi, mu ba mu yarda da shi ba, saboda ka sai a bari sai ran da aka ittifaki. Sai wannan malami ce eh, magana ka haka ne, amma wani Annabi Isa kake magana? Annabi Isa da aka yi ittifaki a kansa shine Annabi Isan da yayi bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Isan mun yarda da shi, amma Isan da bai ce abu annabi ba, to mu ba mu san shi ba. Ko baka ba ne? In dai Isan da ya ce abu annabi ne yayi bishara, to kuma ya kamata ku bi shi. Ashe yanzu ku ne ba ku ba Annabi Isa ba ko? Domin Annabi Isa da yazo ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So in ba ku bi shi ba, ba ku ba Annabi Muhammad ba, kun ga yanzu ku ba ku ba Annabi Muhammad ba, sannan ba ku ba Annabi Isa ba. Saboda ka Isan da ya ce annabi abi Annabi Muhammad ba ku bi shi ba, dan ba ku ba Annabi Muhammad din ba. Sai Allah ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to waɗancan su ne a fasikai. To wannan ayoyi guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ko? Sai kuma wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Sifofi guda uku: kafirun, zalimun, fasiqun. Akan wa? Akan wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Malamai sun yi bayani game da wayannan ayoyin da suwa ake. Wasu sun kawo asbabun nuzul cewa ana magana kan Yahudawa ne, wasu ce a ayar farko kan musulmi ake magana. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun, musulmi kenan. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humuz zalimun, Yahudi kenan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, nasara kenan. An gane ko? So amma ka'ida da malamai suke yawan maimaitawa, al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. As-sabab yadkhulu fihi dukhulan awwaliyan. In aka kawo lafazi, to abin da ake duba faɗin ma'anar lafazin, ba wai sababin da yasa lafazin ya sauka ba. Saboda haka abin da malamai suka tafi akai a ƙarshe dai, wannan ayar ta shafi kowa, ta shafi musulmi, ta shafi yahudu, ta shafi nasara, ta shafi duk wani wanda ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar a littafinsa. To fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Ina fata an gane. So wannan ayar ta shafi kowa. So me yake nufi da kafirun, zalimun, fasiqun? Lafazin al-kufr da az-zulm Da alfisku a yaren Qur'ani yana zuwa da ma'anoni guda biyu. Akan ce kafirci ana nufin kafirci babba wanda yake ɗauke mutum daga addinin musulunci ya bai da shi cikin addinin kafirci, shine al-kufr al-mukhrij min al-milla kenan ko? Akwai kafircin da yake fitarwa daga addini. Haka shi kanshi zalunci din ya kasu gida biyu. Akwai babban zalunci wanda ma'anar shi ma kafirci ne mai fitar da mutum daga musulunci. Akwai kuma ƙaramin zalunci wanda zalunci ne wanda da yake da saban Allah ko kuma kabira min kaba'ir. An gane ko? Haka shi ma fasikanci. Misalin ƙaramin kafirci, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr, la tarji'u ba'dhi kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, ithnan fi an-nasi huma bihim kufr, at-ta'nu fi an-nasab wan niyahatu 'ala al-mayyit. Wannan ayyukan da manzo Allah ya ambata gaba ɗaya ya kira su da suna kafirci. Kafirci ne wanda yake na aiki ba na aqida ba. Shi suke ce mai kufurin duna kufur. An gane ko? Kafirci da bai kai wancan babban kafircin ba. Ina fata an gane. Da manzo Allah ya magana cewa ƴan mata sun fi yawa a wuta, aka ce me yasa? Ya ce yakfurna, suna kafircewa. Aka ce suna kafirce ma Allah, ya ce a'a, yakfurna al'ashir, suna kafircewa miji, ba sa da godiya. Kaga kufrun ni'ima kenan ko? So kaga nan kafirci ne amma ba wanda yake koran mutum daga cikin da'ira ta mene, ta musulunci ba. Akwai kuma kafircin da aka ce ana nufin babban kafirci. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin. Kaga wannan babban kafirci ne. An gane ko? Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Kaga shi ma wannan babban kafirci ne. An gane ko? Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun. Shi ma wannan kafirci ne wanne babba. So haka shi ma zalunci akwai babba akwai ƙarami. An gane ko? Misalin babban zalunci, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wannan zaluncin kafirci ne, babba ne. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Shi ma wannan katan zalunci ne, kafirci ne. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la zulmun azim. Shi ma wannan babban zalunci ne. Wal kafiruna humuz zalimun. Shi ma babban ne. Ina fata gane. Amma faɗin Allah thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir jannatu adn yadkhulunaha. Wannan zalincin faminhum zalimun li nafsihi ƙaramin zalunci ne. Dan ƙarshe ya ce gaba ɗin sayan aljanna ne. An gane ko? To haka shi ma fasikanci akwai babban fasikanci akwai ƙaramin fasikanci. Ina fatan gane. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wa la taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Wannan fasikancin babban ne ko ƙarami? Ƙarami ne. Ko baka ba ne? Wanda ya shi bai kafirta ba. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shi ma wannan ƙarami ne ko? Amma afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu fama'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa. Wannan wani irin fasikanci ne babba ne. An gane wannan? To fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Wani kafircin ne, wani zaluncin ne, wani fasikancin ne, babban ko ƙaramin? To sai malamai suka ce duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar a Ƙur'ani ya ajiye shi gefe, idan ya yi haka ne yana ganin cewa abin da ya yi daidai ne ba laifi ba ne, ya halatta ka aje Ƙur'ani ka ɗauko wani hukunci ka yi. An gane ko ɗai kenan? Yana ganin halaccin yin hukunci da wani abu wanda ba Allah ba ne saukar, yana ganin wannan ba matsala ba ne, ai hukunci da Qur'ani ba dole ba ne.
Ko ma yana ganin kai hukuncin nan da na kawo sabo ya fi wancan dacewa da wannan zamanin, Ƙur'ani bai dace da wannan zamanin ba. Ko kuma yana ganin kai da Ƙur'ani da wannan aidi ɗaya ne. Ina fata an gane. To wannan kafirci ne babba, zalunci ne babba, fasikanci ne babba. Ina fata gane, duk wanda yake ganin halaccin yin wata shari'a da ba ta Allah ba a mas'alar da yake akwai hukuncin Allah a kai. Akwai matsalolin da Allah ya bar mutane su tsara ko? Kamar yadda abin da ya shafi tsarin titi, tsarin kaza, wannan baya ba shiga. Amma duk matsalar da aka ce ga abin da Allah ya ce a yi, ga hukuncin Allah a kai, sai wani ya ce yana ganin ba dole ba ne, ma iya kawo wani, ko yana ganin duk ɗaya ne da na Allah da na wanan duk ɗaya ne, ko yana ganin ma na Allah bai dace ba, to wannan kafirci ne. Fa ulaika humul kafirun kufrun akbar, fa ulaika humuz zalimun zulmun akbar, fa ulaika humul fasiqun fisqun akbar. Babban kenan, ya ban musulunci, ya zama ya yi ridda, ya zama arne. Babu su sauce a wannan. Haka duk malaman tafsiri suka faɗa. Ka duba Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Kathir da tafsir al-Adwa' bayan fi idah al-Qur'an bil Qur'an, ko nan kusa kusa ka duba tafsirin Karimur Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan na Sheikh Nasiruddin Sa'di Nasir, duk sun yi wannan bayani. In dai mutum yana ganin cewa shari'a musulunci ba dole ba ne, wallahi ya kafirta. Ko kuma tsarin turawa ya fi tsarin Allah, ya kafirta. Dole a faɗa haka abin yake. Amma idan ya zamto ya yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, amma yana ganin cewa na Allah shi ne ya fi dacewa, kuma wajibi ne abu na Allah, kuma wannan bai dace ba, wannan ƙarya ne, zalunci ne, jahiliya ne, amma dai saboda son rai ko saboda kwaɗayi ko saboda tsoro ya aje na Allah ya bi na wannan. A san da yake yi yana jin cewa shi mai laifi ne, kamar mazinaci in yana zina yana jin cewa shi mai laifi ne, ko kamar ɗan giya, kamar mai jin riba, ya yarda cewa shi mai laifi ne, shi mutumin banza ne, shi ɗan iska ne, ya yi aikin da ya cancanci Allah mai ukuba in bai tuba ba. To idan ya yi wannan da wannan a ran shi, to shine kufrun duna kufur. Fa ulaika humul kafirun, ƙaramin kafirci kenan. Fa ulaika humuz zalimun, ƙaramin zalunci kenan. Fa ulaika humul fasiqun, ya zama ƙaramin fasikanci. Shine abin da aka ruwaito Imam al-Hakim da Ibn Abi Hatim da Abdurrazzaq suka ruwaito ta hanyar Ibn Abbas da Tawus, ya ce wa laysa bi kufrin yanqulu anil milla. Da aka ce kafirun ba ana nufin kafircin da yake ɗauke mutum daga addinin musulunci ba, ba daidai ke da kaman kafara billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ba a hada shi. Haka arwaito daga Thauri daga Ata yana cewa huwa kufrun duna kufur wa zulmun duna zulm wa fisqun duna fisq, kamar da Ibn Jarir Tabari ya rawaito. To duk wannan ana sauke shi ne a wannan matsalar, an gane ko? A matsalar da mutum ya yi hukuncin amma ya san cewa na yi laifi, ya da cewa na Allah shi ne daidai, shi ne ma ya zama dole a bi, wannan ƙarya ne, amma saboda kwaɗayi ko tsoro sai ya ajana Allah. To wannan ba za ka ce ya kafirta ba, an gane ko? Yana nan musulmi, amma dai laifin da ya yi ya fi laifin ɗan giya, ya fi laifin mazinaci, kuma ba za ka ci sassauta abin ba, don wasu sukan nuna abin bai da wani girma, zai ce ai kamar mutum ya saba ma Allah ne. A'a, saban Allah ne, amma cikin saban Allah akwai ƙarami akwai babba ko? Wanda ya kashe mutum 100 ya shi ma saban Allah ko ya kafirta? Ko mutum 1000 mutum ya kashe bai kafirta ba, in dai bai ce abin halal ba ne. Amma zaka ce kawai sabo ne ƙarami, sabo ne mai girman gaske. To lallai ɗauke shari'ar musulunci da kawo wata shari'a, ko da mutum ya faɗa a wannan babin na biyu, mana bai kafirta ba, amma ya yi laifin da muninsa ya fi zina, ya fi luwaɗi, ya fi shan giya, ya fi riba, ya fi kisa, babban laifi ne. Allah ya hukunci ka ajali hukuncin ka kawo wani. Ina fata an gane. So sannan kuma akwai wata matsala da malamai suke magana cewa akwai abin da ke cewa at-tashri'ul am. Tashri'ul am shine wani ya zo ya ɗauke shari'ar musulunci gaba ɗayanta, ya ce an aje ta a gefe, an daina aiki da ita, ya ɗauko wata shari'ar sabuwa ya kawo. Wannan yana da bambanci da alƙalin da aka kawo mai shari'a a tsarin da yake tsarin na musulunci ne, amma ya kauce mu tsarin Allah ɗin. To shi ma wannan kufurin duna kufur ne. Amma wasu malamai suna ganin inda aka mai da shari'a gaba ɗayanta gefe, aka ce ba za a yi aiki da ita ba, aka kawo wani abu aka ce shi za a yi aiki da shi, to wannan shi ma babban kafirci. Har ya zamanta kuma ana lazimta wa mutane haka, kuma ana uquba ga ma wanda ya ce zai yi na musulunci, kuma ana ba da albashi ga wannan da yake yin da ba na Allah ba. Aka mai da shari'a gaba ɗayan ta jumlatan wa tafsilan, aka mai da ta gefe.
Wani shi ake cewa at-tashri'ul am, kamar al-Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, muftin Saudiya, wanda kafin Sheikh bin Baz, yana da fatawa fi tahkim al-qawanin al-wada'iyya, ce wannan tashri'ul am wannan kafirci ne shi. Sai dai kawai mu ce laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al-kufru alayhi. Ba duk wanda ya faɗa cikin kafirci ba ne zaka kafirta shi, saboda wasu suna fama da jahilci, wasu kuma suna da gurbatacciyar fatawa da wasu gurbatattun malamai suka musu. To sai a zahiri a ba mutum uzurin jahilci, amma shi aikin a karan kansa wannan kafirci. Ɗauke shari'ar musulunci ka mai da ita gefe gaba ɗaya ka kawo wani abu, wannan shi karan kanshi kafirci ne babba. Surka sai Ibn Abbas sun yi fatawa ne a lokacin da ake da daula ta musulunci. Saboda ba saba tunanin za a yi zamanin da za a ɗauki Ƙur'ani a mai da shi gefe ba, a kawo wani tsari a ce wannan tsarin yana sama da Ƙur'ani. Sai Ibn Abbas ba irin wannan fatawa ba akan wannan wada'in suka yi fatawa ba. Sun yi fatawa ne a wada'in da shari'ar musulunci ce a ko'ina. Kowane alkali da za a tura kotu za a tura shi ne akan yin shari'ar musulunci. To idan yayi son rai ya aje shari'ar musulunci, duk da tsarin da ke sama da gaba ɗaya shari'ar musulunci ne, to nan ne zaka ce kufurin duna kufur. Amma su ba su taɓa tunanin za a yi zamanin da za a ce ga ƙasa ta musulmi ba, amma gaba ɗaya a rubuta wani tsari a ce wannan tsarin yana da sama dukkan wata doka. Ba su san wannan ba. To da sun san wannan ba za su yi wancan fatawar ba. Sun yi fatawa ne akan ahadul masail. Saboda kowa ya ji tsoron Allah. Fatawar da suka yi sun yi ne a zamanin da ake shari'a musulunci. To sai wani ya yi son rai ko aka bashi kuɗi sai ya karkace ma tsarin da gwamnati ta ce abi na shari'a musulunci. To wannan ne kufurin duna kufur. Amma ɗauke shari'a musulunci gaba ɗaya da mai da ita gefe, to malamai da dama, Ibn Kathir ya ce shine abin da shugaban Tatar ya yi, ya rubuta musu al-Yasik, ya tattaro shari'a daga Yahudanci, daga Nasara, har da ma musulunci ya haɗa, ya ce to wannan shine tsarin dokanmu da za mu bi, kuma yana gaba da komai. Ibn Kasir ce duk wanda ya wannan ya zama kafir. Ina fatan gane. Allah ya sauke. Sai Allah ya ce mi
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا.
Na'am.
مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Na'am.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Na'am.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم.
Na'am.
فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
To bayan Allah ya yi magana kan Attaura da Injila, sai kuma ya zo kan Qur'ani cewa anzalna ilaykal kitab, kai kuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun saukan maka da wannan littafi bil haqqi, saukarwa da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata dukkan littattafan da suke gabansa na Attaura da Injila, min alkitabi, na littattafai, wa muhaiminan alai, kuma shine wanda yake da tsaro akan sauran littattafan da suka wuce. Al-muhaimin, Khalil bin Ahmad yake ce ar-raqibul hafiz, wanda yake kula da abu yake tsare shi. Domin alhaimana shine alqiyamu ala shay. In ka ce haimana shine ka tsara abu. So Qur'ani shi yake tsare at-Taura da Injila, bi ma'ana ita kanta at-Taura din yanzu abin da Qur'ani ya ce gaskiya ne to shine gaskiya a at-Taura. Abinda Qur'ani ya ce wannan ƙarya ne, ƙarawa aka yi, to ya zama ƙarya. Yanzu Qur'ani zai gaya mana at-Taura gaskiya da at-Taura ƙarya ko? Shi zai gaya mana Injilar gaskiya da Injilar mene ƙarya. Shine muhaiminan alai, shi yake tsarin at-Taura din. Akwai abin da an ƙara ya ce wannan ƙarya ne, ba magana Allah bace. Muhaiminan alai kenan. Sai Allah ce fahkum bainahum bima anzalallah. Saboda haka kai ma kamar yadda at-Taura An ce yahkum biha annabiyuna alladhina aslamu ko? Injila ma an ce liyahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. To shi ma Qur'ani fahkum bainahum bima anzalallah. Duk littafin da Allah ya saukar, ya saukar ne dan ayi aiki da shi, ba dan a karanta a masallaci kadai ba, dan ya zama shine tsarin rayuwa gaba ɗaya. Shine tsarin rayuwa a masallaci, shine tsarin rayuwa a kasuwa, shine tsarin rayuwa a banki, a ko ina. Makiyan Allah ne suke so su tsara Qur'ani a masallaci kawai. To Allah ce fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Amma ja'aka min haqq, ka bar abin da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ay likulli ummatin. Wannan tanwin ana ce mai tanwin iwad ne anil kalma. Ay likulli ummatin, kowace al'umma, minkum daga cikin ku, ja'alna shir'atan, mun sanya mata shari'a, wa minhaja da kuma hanya. Wasu ka ce da shari'a da minhaj abu ɗaya ne, an gane ko? An yi adafi ne kawai saboda bambancin lafazi. A larabci ya halatta a yi atafi da ikhtilafin lafz, kaman fa'alfa qawlaha kadiban wa maina. Kadhib shine ƙarya, wa main kuma shi ma ƙarya, an gane ko? Su suka ce wannan ya halatta. Amma malaman da ba su yadda da taradud ba a larabci suka ce a shir'a daban, minhaj daban. Kamar Abu Hilal al-Askari yana da littafi al-Furuq al-Lughawiyya, ya rubuta littafin dan ya kore cewa babu taradud. Ma'anar taradud kalmomi biyu su zo a ce ma'anar su ɗaya ta kowace fuska, ya ce ba wannan a larabci. Din daga kalmomi kamar sun yi kama, to akwai qadarul mushtarak, akwai kuma qadarul muftarak, akwai inda suka haɗu, akwai inda suka mene, suka rabu. Suka ce shir'atan shine shari'a, an gane ko? Farkon shari'a, domin akan ce shar'a fi kaza idza ba da fi ko yawa. Minhaj kuma shine tabbata akan shari'a din, abin da zaka tabbata akai, ka doge akai. To an sanya mu kowanne shari'a ta fari da kuma wanda shari'ar fari an sanya aka shafe kenan ko? Akwai abin da aka shar'anta aka mene, aka shafe. Minhaj kuma wanda ba a shafe shi ba ko yaushe na nan. Wallahu a'lam. Allah ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, inda Allah ya so to da ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya. Walakin liyabluwakum fi ma atakum, sai dai ya bambance tsakanin shari'a da shari'a. Dukkan annabawa addinin su ɗaya wajen tauhidi, dukkan su Allah suke bauta ma, amma a babi na hukunce hukunce shine na shari'a, kowanne tsarin shi daban. Sai Allah ce fastabiqul khairat, ku rige rige wajen aikin alkhairi. Ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Gaba ɗayan ku zuwa ga Allah zaka koma, zai muku bayani, zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. To ana ce mun lokaci yayi ko? Amma akwai wasu matsaloli a wannan ayar, saboda gobe za mu ƙara komawa kan wasu kalmomi da ya kamata mu ƙara bayani kafin mu shiga aya ta gaba. Za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Akwai yan uwa da suka aiko da barar a musu addu'a saboda wani hali da suke ciki. Na farko akwai mutanen gari ne gaba ɗaya ko? Mutanen Jere da aka ce masu ta'addanci sun kai musu hari, Allah ya sauke. Sannan akwai wani bawan Allah, shi ma dai maganar kidnapping din ne ko? Shi ma dai yana so a sa shi addu'a. Akwai wata baiwar Allah ita ma wadda na ba da labarin ta kwanaki, wadda suka ce a kawo miliyan 4, aka kai miliyan 4, aka kawo mashin 2, aka kai mashin 2, sannan kuma suka aurar da ita. Ko jiya an turo min wani audio inda aka kai ta dan ashe mata ne da yawa a gurin. In suka kama mace mai kyau to ba su sakinta. Sun tara mata da dama sun musu aure. So kaman ka ce dai ba a ƙasa muke rayuwa ba ko? Kaman babu hukuma kenan. Domin a ce an tara mata an musu aure, su kaga an koma rayuwar jahiliya kenan, babu gwamnati. Domin da gwamnati ya bai kamata haka ya faru gaskiya. Abin da nake cewa, inda zaka tafi kilomita ba iyaka, ka shiga daji ka lula ka lula ka lula ka lula ka lula, ka je ka haƙa rami sai ka samu man fetur ko zinari, insha Allah gwamnati sai ta san da kai. Ko baka ba ne? Sai ka ji an kwakulo ka ce to wannan kayan gwamnati ne ko? Kawo haraji ko a ce kai sa duk nisan ka sai su san da kai. Masu siyo ice daji suke shiga, amma sai sun ba gwamnati haraji, ta san da su. So idan ya abin da ya shafi kuɗi zaka ga bai mu gwamnati nisa. Haka 'yan siyasa wanda sai da suka yi kamfen, zaka ga duk nisan ƙauye za ga hoton ɗan siyasa a gurin. Wannan bai musu nisa ba tunda suna nema ne, ko ba ka ba ne?
Amma an zo wajen kare haƙƙi da kare rayukan wanda suka zaɓe su, to annan akwai inda yake da nisa, ba za su iya zuwa ba. Akwai gurin da jirgi ba zai je ba. Shin wai ƙasar da take da sojoji, to ya bisa kaddarawa in wata ƙasa za ta yaƙi Najeriya, ya za a kenan? Wayannan 'yan ta'adda sun kai ƙarfin ƙasa? To aka ce yau ga wata ƙasa, ko da Nijar za ta yaƙi Najeriya, na tabbatar ƙarfin Nijar da ya fi ƙarfin na wannan 'yan ta'adda. So idan gwamnati ta kasa maganin wayannan 'yan ta'adda a cikin gurin da take ganin nata ne, yanzu ko jirgi zai wuce ta sararin samanin Najeriya sai ya biya haraji. Saman ma sun ce nasu ne, ko ba ka ba? Ba kai saka keke ta hazan su ba sai ka ba su haraji. To amma kuma a ƙasar da kuke mulki shine za a kama mata da ku suka zaɓe ku a je a musu aure, amma ku ce wai abin ya fi ƙarfin ku. To kuma in abin ya fi ƙarfin ka, akan me kake cin albashin mutane? Mun ji ya fi ƙarfin ka ko? Idan aka baka aiki ya fi ƙarfin ka, me kake yi? Sai ka aji. Yanzu da kwamishinan 'yan sanda da shugaban 'yan sanda da shugaban sojoji, in suka ce abin ya fi ƙarfin su, to albashin da suke samu duk wata na me? Ka ci kuɗin mutane kuma ka ce ba za ka yi kare su ba, sai ka sauka a nemo wanda zai iya, ko ba ka ba ne? Wallahi ƙasashen da suke san abin da suke, wasu ba musulmi ba ne, hari kawai za a kai sai ministan tsaro ya ce to ya yi rizani, ya aje aikinsa. Shugaban 'yan sanda ce shi ma ya aje aiki. Me yasa ba mu cancanci mu ci albashin nan ba? Saboda muna cin albashin ku ne don mu kare ku. Tunda aka kawo bom, aka kawo hari, mun kasa kare ku, to albashin ma ashe ba halal ba ne. Sai su ce sun aje aiki. Suna jin kunya su ci albashin ku in ba za su iya kare ku ba. Amma yanzu sai shugaba ya ce wai abin ya fi ƙarfin shi, kuma ƙarshen wata ya ci albashi, ya hau motar kada kuɗin ka, gidan da yake zaune ma ba nashi ba ne, naku ne ko nasu ne? So muna ba da shawara, duk shugaban da ya ce sun gaza to ya sauka. Duk wanda ya ce ba zai iya ba to ya daina cin kuɗin da ake bashi, dan an bashi kuɗi ne dan ya kare mutane, ko baka ba ne? In ba zai iya kare mutane ba, ya dawo da kuɗin, ya resign, ya yi retire, shikenan, a nemo wanda zai iya. Wannan shine gaskiya kawai. Allah ya sauke. Saboda wayannan bayan Allah da aka kama, muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kuɓutar da su, Allah subhanahu wataala ya kare su, ya kawo musu mafita. Mu ma gaba ɗaya Allah ya kare mu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna idha shi'ta sahla. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.